Eh, baka ganin 'yan kasuwanmu? Daga inda aka ce Ramadan ya tinkaro, saura sati ɗaya a shiga Ramadan, to fa kawai sai dai 'yan kasuwan da Allah ya musu rahama. Daga inda aka ce Ramadan saura sati ɗaya, to za ka fara jin tattasai ya fara tashi, za ka fara jin tumatur ya fara tashi. Wannan tattasan kuma wani za ka samu ma ya shekara 2 a aji. Za ka fara jin suga ya fara tashi, sugan za ka iya samun ya kai shekara a aji. Za ka fara jin kayan masarufi ya fara tashi. Man sagir kuma a garinsu, a garinsu, a garinsu, a garinsu kuma a Ramadan. To bare yanzu da muke cikin wannan jarrabawa, ka san an yi farashin Ramadan daban, an yi farashin coronavirus ma daban. Lockdown shi ma sun mishi farashinsa daban. Ran da aka ce za a yi lockdown, to farashi kuma sai sake tashi. Allahu akbar. Man sagir, mutane ne suka shiga masifa wadda zai tsira sai wadda Allah ya so shi. Kai da kake ƙara farashi, kasan koma kai ma guguwar za ta tafi da kai. Yanzu akwai wadda ya isa ya ce ya fi ƙarfin tafiya a cikin wannan masifan? Wallahi babu shi. Baka nemi kusanci a wajen Allah da kyautatawa ba. Tsawwala wa jama'a, ana cikin masifa, ana watan Ramadan, ana halin kakanikayi. Yau duk wadda ka mudu shinkafa mudu 10 ka bashi a wannan local environment da muke rayuwa, sai yayi kwalla. Wai a haka ne, a haka ne. Kuma bari in gaya maka wani abu da mutanenmu suka gagar fahimta. Shi Allah yana da tsari, yana da tsari. Akwai hanyoyin da zaka bi ku zauna lafiya, akwai hanyoyin da zaka bi ba za ku zauna lafiya ba. Shi garinku, garinku in aka ce garinku, Doctor, Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da suke da falala a kanka a nan garin. Duk masifar da ka haddasa ta a garin nan, baka isa ka gama lafiya ba, saboda akwai mutanen da suke da falala a kanka. Malai hai, wallahi kai ma baka san iyakacinsu ba, kuma suna nan, kuma suna bin ka bashi. Masifar ma a garinku inda aka haife ka, masifar ma a garinku. Ka koma ka yi lissafi, lissafi mai kyau, doctor, ka je ka yi lissafi. Wannan damar da Allah ya baka, za ka samu yanzu a cikin garin nan, yanzu a cikin garin nan akwai malamin da ka yi karatun allo a gunsa, shi ya ɗaura maka babbaku da farfaru. Wannan malamin yanzu 'ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin, kai baka san su ba. Wa'annan yara, waɗannan 'ya'yansan ya kamata a ce inda ka san su ka musu goma ta arziki, saboda ka amfani ubansu. Idan fa ka ƙara farashi, ka saukar da masifar har akan 'ya'yan malamanka. Akwai malamin da a firamare shi ya koya maka sunayen Allah, shi ya koya maka Allahu, shi ya koya maka Ar-Rahmanu, shi ya koya maka Ar-Rahimu, shi ya koya maka Al-Maliku. ‘Ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin nan. Inda ka san su da inda suke, ya kamata ka je ka musu goma ta arziki. In fa ka ƙara farashin suga, har da waɗannan ‘ya'yan malaman kan da ka ɗanɗana ma azaba, ka yi musu godiya? Wani a garin shi ya koya maka lissafi, wani a garin shi ya koya maka turanci, wani a garin shi ya koya maka rubutun Hausa a makaranta, ba a gidanku aka koya maka ba. ‘Ya'yansa da jikokinsa suna baje a cikin garin. In ka daga farashin nan, duk zaka gana musu azaba ne. Abin da ya kamata kuma ka yi musu tukuici, saboda ubansu ka amfani rayuwarsa. Akwai gidan da za ka samu in kuna tafiya firamare, a hanya kuna tafiya, gidan tsayawa kuke a hanya, ku ce bari ku shiga ku sha ruwa. Sai ku shiga gidan, sai ku ce za mu sha ruwa, sai su ce ku shigo ku sha. Gidan nan ya kamata in kai dan halal ne, inda za ka iya tunowa ka je gidan ka musu goma ta arziki. Yanzu fa in ka ƙara farashin shinkafa ko kayan masarufi, har da wannan gidan da kake shiga ka sha ruwan, duk ka sa su a cikin masifa. Allah kaɗai ya san a garin nan waɗanda suke da falala a kanka. Wani shi ba ma ruwa ka sha a gidansa ba, kun yi group ne kawai za ku tafi makaranta, sai kuna wasa a hanya, sai ya ɗauki bulala ya kore ku, ce ku tafi makaranta, ku tafi makaranta, da hannunsa a cikin ci gabanka. Yanzu a cikin garin nan Allah kaɗai ya san 'ya'ya da jikokin wannan mutumin da kake ƙara farashi wa mutanen garin.
Wadda ya kamata inda ka san mutumin nan ka mishi goma ta arziki. Akwai abokan karatunka wadda tare kuka yi firamare, tare kuka yi sakandare, ajinku ɗaya, wataƙil duk cikinku kai kaɗai Allah ya ma wannan ɗaukakar. Wa'annan abokankan wataƙil wani a gidansu ma sai kun bi gidansu kun ci abinci kafin ku wuce makaranta. Yau ka samu dama kuma 'ya'yan wa'annan abokankan da 'yan uwansu da su duk za ka haɗa ka gana musu azaba. Da su duk za ka haɗa ka gana musu azaba. Waɗanda a rayuwa sun taimake ka. Ai kuɗi ya zama kuɗin banza. Kuɗin da za ka gana wa jama'arka azaba da shi. Kuɗin da za ka gana wa jama'arka da shi azaba da shi. Mutum nawa suka taimake ka a rayuwa? Kuma kai Alhaji da kake ganin kai ɗan kasuwa ne, ka tuna waɗanda ka taso da su abokanka, waɗanda kuka fara kasuwa da su, wataƙil kai ne Allah ya baka nasibi ya sa albarka wa naka. Waɗannan abokanka da kuka yi firamare Alhaji, waɗanda kuka yi sakandare, duka suna nan a cikin garin nan, 'ya'yansu suna yawo. In ka ƙara farashin shinkafa ko ka ƙara farashin masara, za fa ka gane azaba mahadda 'ya'yan abokanka da jikokinsu. Ya kamata ka karya farashi. Garin da aka haife ka, matar da ta karɓi ungozomarka aka haife ka ta karɓi aihuwanka, ita ma 'ya'yanta da jikokinta suna cikin garin, kuke haɗuwa ku gana musu azaba. Ai dukiya ba ta yi ba, dukiya ba ta yi ba. Don Allah ya ba ku arziki na kasuwa, Allah ya ba ku arziki na kasuwa. Ku tasa bayin Allah a gaba da zalunci, ku tasa bayin Allah a gaba da zalunci. Wallahi ruwa ne, arniya ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce a ɗaga mata ƙafa bayan an mata kyauta, ya ce kuma kar a sake shiga garinsu. Ita da kanta ta fito ta ce, haba jama'a, ku zo mu musulunta, mutumin nan ya mana kara, ya mana zumunci. Ba musulma ba ce. Wadda a garin Bauchi baka san iya waɗanda suka taimake ka ba, a Kano baka san iya waɗanda suka taimake ka ba. Wadda ya ma kaciya yana nan a garin da 'ya'yansa da jikokinsa. In ka ɗaga farashi shi ma za ka cutar da shi. Abokanan babanka suna nan a garin, aminan babanka suna nan, 'ya'yansu suna nan, jikokinsu suna nan a garinku. Ku dinga tayar da masifa a cikin garinku. To wadda ya san wadda yake ɗan halal shi ya san abu na goma na arziki a rayuwa. Amma yadda mutanen mu kuke yi, ba za ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba, ba za ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba, ba za ku gama lafiya ba.